الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 8 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsirinmu na uku a cikin tafsirin ayoyin Suratul Ghafir, a inda Allah madaukin sarki ya tabbatar mana da wasu abubuwa masu daɗi, masu faranta rai, masu gamsarwa. Duk mutumin da ya ji kuma ya gane saƙon zai samu farin ciki da annashuwa, zai samu gamsuwa, zai gane cewa bai zo duniyan nan a banza ba. Shi ne Allah ya ce shi ɗin ghafirin zambi, Allah mai gafarin zunubai ne. Ga wannan ba abin da yake shi daɗi. Idan kai zunubi, Allah a shirye yake da kawai gafarta maka, amma ƙa'idan sai ka tuba. Da kuma wasu ƙananan laifuffuka wanda alwala na kankare su, halartar sallan juma'a na kankare su, sadar da zumunta da biyayyen iyaye duk suna kankare su, karatun Alkur'ani na kankarewa da dai sauransu. Amma zunubai manya su wannan sai idan bawa ya bayyana tuba, kuma su akwai tuba wacce ne ɗan ba ƙara. To Allah maɗaukin sarki na matuƙan son irin wannan tuban. In ka tuba sai Allah ya yafe maka. Sannan sai ce wa ƙabilit taubi, Allah shine mai karɓan tuba. Ba kulla ƙofa da cewa in ka yi sai an ma ba, sai in ka tafi baka tuba ba. Amma muddin za ka yi laifi, ka yadda laifi ne, sannan ka tuba, Allah mai karɓar tuba ne. Shi yasa ya ce ya ibadiyar lazina asrafu ala anfusihim. Allah ya kira bayi da suke laifuffuka ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahmar Allah, domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya duk yawansu. Abin da ake so ka tuba, abin da ake so kar ka sake kai shirka. Annabi ya ba da labarin wani mutum da ya je lahira da manya-manyan zunubai mujalladi 100, kowane mujalladi ɗaya iya ganinka. Littafi ne irin littafin mala'iku, littafi irin littafin lahira.
Domin a ce duk abin da ka faɗa sai an rubuta, kai da kanka ka san wannan littafi ba ɗan ƙanƙani ba ne. An rubuta komai a ciki, kuma a cikin wannan littafi ba alheri sai sharri, laifuffuka ne ga sunan mabambanta. Aka gabatar da shi gaba ga Allah Maɗaukakin sarki, aka ce kana da wata hasana, lada mai kyau, wacce za ka kawo a yi muƙarananta da waɗannan buhuhunan bala'i da ka taho da su? Ya ce Allah babu. Sau da ya duba gaba ya duba baya, banda laifi ba abin da yake da shi. Wani ɗan fallon fata ne kaɗai yake da shi cikin kyawun aikin shi. Kuma da ya kalli girman waɗannan mujalladai na laifi, sai ga ina shi ina fito da wannan fata, ai ba zai fito da shi ba. Ana maganan manya-manyan kaya da kana maganan wasu 'yan fataka, sai ga ba zai yiwu. Can dai sai yanke shawara ce to ai ba ƙinta mutane. Da ya ɗauko ashe tun san da ya faɗi la ilaha illallah ya shiga musulunci, ashe bai taɓa shirka ba, kuma an rubuta ta an aji. Sai mala'iku su anshe ta, sai a ɗora ta akan mizanin shi. Kawai sai la ilaha illallah sai ta rinjaye su baki ɗaya, sai a kai shi aljanna. Nabi Musa alaihi salatu wassalam ya taɓa ce ma Allah madaukakin sarki yana son a bashi zikiri da zai riƙa yi. Mun gano wannan da kyau ko? Zikiri wanda zai riƙa yi, sai Allah ce ka riƙa faɗin la ilaha illallah. Sai ce kullu ibadika yaquluna la ilaha illallah. Ya Allah, ai dukkan bayinka suna faɗin la ilaha illallah, ni ina son a bani special. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, da halittar farko da na ƙarshe da sammai baki ɗaya da ƙasai banda Allah, za a cure sa ɗaura su a kan sikeli, a zo da la ilaha illallah a kan sikeli. Annabi ce wallahi sai la ilaha illallah ta rinjaye su. Matsalan kai ka faɗi la ilaha illallah, ga shirka ga bida'a. Su kuma waɗannan virus ɗin to ba abin da suke naƙasawa sai la ilaha illallah. Shi sa ka nisanci laifi in kana son Allah maɗaukin sarki ya maka maraba a aljanna. In ko laifin ya riga ya gabata ya tabbata kayi, to abin da ya zama maka wajibi tuba yanzu, don baka san abin da zai faru an jima. Mai yiwa kai ne gawan fari kuma ka tafi babu tuba, ka zo in ka shiga hannun mala'iku to sai inda Allah ya kuma. Allah shi kyauta. Rawal Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima fi hadith al-ifk at-tawil. Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi dangane da labarin cin zarafi da wasu munafukai suke ma annabi da matan shi. Hadisul ifk labari ne mai cike da takaici, labari ne mai ban haushi da sa damuwa a cikin zuciyar masu imani, labari ne da wasu maƙiya addini suka hari gidan annabta da ɓatanci, suka yi Aisha matan annabi ƙage da ƙazafi, Suka yarfa mata ƙazantan zina. Ƙololuwan cin mutuncin masu cin mutunci, in sun rasa hanyar da za su ci zarafi, wannan matakalan suke taka. Nabi Musa alaihi salatu wassalam ya taba tsayuwa yana wa'azi. To 'yan iskan zamanin shi waɗanda ba sa son wa'azi, sai suka je suka shirya da wata kilaki karuwa cewa ta zo tsakiyan jama'a yana wa'azi yana wa'azi, kawai ta nuna ciki, tsoririn ciki, cewa shi ya mata. Suka biya ta maƙudan kuɗi. Ilai kuwa Annabi Musa yana tsaka da wa'azi sai ta zo. Wai Musa, zinan nan hadda ku annabawa haramun ne ko gama garin mutane take haramun a kansu? Ya ce kowa ne. Sai ta ce, to wannan cikin waye ma? Sai ce, ke za a tambaya mana. Sai ta ce, ai kai ne kai. Ya ce, ni kuma? Ce sallallami. Nan take daga hannu ya ce, Allah ga ta ga ka ga ta, Allah kai maganinta. Nan da nan Allah madaukin sarki ya umarci ƙasa ta fara haɗiye ta, tana faɗin wane da wane ne su ne suka sa ni, suka biya ni kaza, suka ce in ci zarafinka domin mu lalata mutuncinka, domin da'awanka ya rushe. Inna, it's too late to cry. Ta makara. Zuwa yanzu tana nan tana zakalkwada cikin ƙasa. Ya ayyuhal lazina amanu la takunu kal lazina adaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Allah ce, ya ku masu imani, kar ku ɗau ɗabi'a irin ɗabi'un Yahudawa da suka cutar da Annabi Musa ta hanyar ƙazafi da ƙage, har sai da Allah maɗaukin sarki da kanshi ne ya barrantar da shi daga abin da suka faɗa. Ba ji ko'ina ba suka ce Annabi Musa yana da baiwa, Allah ya kare shi. A cikin Banu Isra'ila har ila yau, Yahudawa mutanen banza ne marasa mutunci, ba su san alheri, ga ƙarya da ɓatanci. A zamanin Annabi, ɗaya daga cikin jagororinsu ya musulunta. Don ya fayyana ma Annabi wai Yahudiya suke, sai ce, ka saka na ɗaka, ka aika a kira su, ka tambaye su waye ni a cikinsu, domin za su iya zuwa bayan labari ya kai masu cewa na musulunta su ɓata min mutunci, kuma cin da ba sani na kai ba, to sai ya kasance yarda tsakanin na da kai ta yi nauyi. A aikace abin da ya buƙata sai Annabi ya mishi. Aka aika aka kira malamansu da shugabanninsu da dattawa masu mutuncin cikinsu. Aka ce, me za ku faɗi game da Abdullahi ɗan Salami? Ɗaya ne daga cikin malamai jagororin shugabanni a cikinku. Sai suka ce, Abdullahi ɗan Salami sayyiduna ibn sayyidina khairuna wa ibn khairina. Haba, ai wannan ɗan manya ne, ai shugaba ne, ai mai daraja ne, ai kunji kunji aka ta yau. Sai Annabi ce, to me za ku faɗa da za a ce muku ya musulunta? Sai suka ce, hashahu Allahu an zalika, Allah ya suru kai da ya musulunta, ai ba zai yiwu ba. Kawai sai bankaɗe labule sai fito ci, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai suka ce, sharruna wa bin sharrina, sharri kenan wanda ya gadon sharri, wannan ba mara mutunci a cikin mukamman shi. Jifa Yanzu suke double standing, yanzu suke switching daga nan zuwa nan, ba a je ko ina ba. Ya ce ma annabi, ka gani ko? Ba cikinsu ne aka samu wani malami, wali, mutumin kirki, sunan shi Jurayj. Sun lalace a cikin gari, banda batsala ba abin da suke yi. Ya kwashe ina shi ina shi, ya koma can dokan daji, ya samu waje, ya tada filoli haka, sai ya gina gida a sama, ta yanda in ya zo zai shiga, tsani yake jinginawa ya tattaka sai ya shiga. Ga ƙasan, in ban da turakun benen shi da ke sama, fili ne. To sai wani makiyayi ya zo ya nemi izinin shi cewa in yamma ta yi ya dawo kiwo, to zai zo ya baza dabbobin shi a nan farfajiyan masallacin Jureju, shi kuma sai ya riƙa kwanciya ƙarƙashin wannan masallaci nashi. Sai ya samo mayan faɗi, sai ɗan kewaye saboda iska da zafi da dai sauransu. Kaga shi ma sai wani ɗan ƙaramin ɗaki a ƙasa. To sai Yahudawa suka ce, wai shi Jurejin nan shi kaɗai ne na Allah da zai ware daga cikinmu ya koma ya ta bauta shi kaɗai? Wallahi ya kamata a ci mutuncin shi, ya kamata a ci zarafin shi, ya kamata a bar shi al'umma su riƙa mutunta shi da kimanta shi shi kaɗai ba. Kawai sai suka yanke shawara. A sanda ake mitin ɗin, akwai wata mace mara mutunci, karuwa ce, sai ta ce a bar kes ɗin a hannunta, ita za ta teaching nashi lesson. An ce, to shi ke na ran ke daɗe, cin da kin ce a bakki da kes, to an bakki da shi. Ta shirya, ta caɓa kwalliya, ta nufi dokan daji inda masallacin Jureju yake. Duk wanda ya haɗu da ita a hanya ya ce, a sai ina kuma? Sai ce, ina ka gana nufa? Sai da ce, ai masallacin Jureju. Ce, to ai kasan farkana ne, ai daduro na ne, ai da shi muke nema. Kalmomi dai irin wannan na yin iska marasa mutunci. Kullum kullum haka take yin caɓa kwalliya, goshin la'asar sai ta tafi. Ran nan sai ta samu dama ta gabatar da kanta ga Jureju, kuma ta bayyana bukatunta. Ya ce, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. To sai aka yi musadafa, mahaifiyar shi ta nemi ta gana da shi, ta kikkira shi, bai ansa ba, yana sallah. Ranta ya ɓaci, ta ce, ya Allah, wannan faɗana ne, ɗana ne yi man haka, Allah kakka ɗauki ran shi sai ya arba da karuwai. Kai yanzu iyayenka suna faɗa maka magana kana ƙi, kai a dole ka tabbatacce mara mutunci. So kake su sauko daga matsayinsu, kai ka hau, ka zama kai ne iyayensu, su kuma su zama ‘ya'yanka. Yasa uwarka da ubanka suke gaya maka magana ƙiri-ƙiri ka ƙiji, ka riƙa yin abin da ka ga dama. Kai ga ɗan zamani, kai ga ɗan iska, kai ga mara mutunci. Har ka ji ‘yan uwanka shashashai suna ce maka ai kai big boy ne. Big boy ko? Za ku haɗu da wani ke ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ta yi ta yi kiraye banza da ita, sai ta shirya da wannan makiyayin. Din ta zo kawai sai ta shige ɗan ɗakin da ke ƙarƙashin masallacin Jureju, nan suka riƙa zuba rashin mutunci har ta ciki. Domin dama shi ma makiyayin shaƙi ne, Bayan 'yan watanni kawai sai ga ta da tsireren ciki. Kuma a wancan lokaci su kansu Yahudawa, cikin shege mugun alkaba'i da musiba zai iya faruwa a duk gari sakamakon shi. Aka kira ta a fada gidan sarki, aka tuhume ta, ke ina kika samo cikin shege? Ta ce, me na tambaya? Ba ga inda nake nufa ba ne da in yamma ta yi, ai Jureji ne yayi. Ku ji man makira, ji makirci, ji wani lissafi da ta haɗa ɗaya a tara ɗaya kawai bam, kawai sai ba da wani mugun ansa. A'a, shi yasa wata rana a Madina Annabi yana masallaci yana itikafi, matan shi Safiya ta kawo mai ziyara. Sai wasu mutane guda biyu suka zo wucewa, sannan Annabi ya taho zai raka ta. Suna ganin manzo Allah sai suka ƙara sauri. Annabi ya ce, ala rasulukuma, wallahi ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku zo ku ganta, mata ta ce Safiya. Su subhana, ya ce ba wani, ba wani subhana. Mun gano wannan da kyau ko? Haka mutane suke yi. Ana ganin ɗan Ustaz ya tsaya da ‘yan budurwa suna magana, sai a ce ta ai shegun malaman nan, Allah kaɗai san tsiyen da suke aikata in sun je lungu. An fahimci wannan da kyau ko? Ba san ƙanwan shi ba ne ko ish, ba sai da suke ba. Kullum abin da muke faɗa, in dai ba ka shirya aure za ka yi ba, to haramun ne ka nemi 'yar mutane da sunan budurwa da saurayi. Iskancin da Turawa suka ƙirƙiro na friendship ba shi a Musulunci kwata-kwata, sai in kai fasiki ne, shine suka ɗauko wannan ɗabi'a taku ta 'yan iska. Amma ba abota tsakanin namiji da mace kwata-kwata, babu shi. Haramun ne ka nemi 'yar mutane ba shirin aure ka yi ba. Sai ga yaro ɗan sakandare ba, ɗan sakandare ɗanye shatab, wa ya fara neman 'yan mata, saboda balaga tana tsungulin shi, tana muntsilin shi, tana tsakarin shi. Shi ya ƙosa ce shi ma yana da budurwa, saboda shi cikakken shaƙiyi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Annabi ya ce a'a, kada shi ɗan ya ɗarsasa wani abu a cikin zuciyanku game da ni, wallahi sai ku hallaka. Ce ku zo ku dube ta da kyau, matata ce Safiya. An gano wannan? Shi kenan. Dama kar ku manta, a baya mutanen gari sun tsani Jureju, ana jin haushin shi, shi mutumin kirki. Ka lura da kyau ka gani, in da unguwanku kai ba mutumin kirki ba ne, kai ma abin da suke faɗi big boy ɗin ne, shaƙi ne cikin shaƙiyan unguwa. Don ran da ka gane kai matsayin ga kai bawan Allah ne, so kake ku shirya da Allah, to za ga sun fara maka shigantaka. Sas stars na dama da Allah so suke yi ka dina bin Allah, ka zo ka zama ɗan iska irinsu. Waddu law takfuru kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ka ja da baya irin yadda suka nisanci Allah, kai da su ku zama tafiya ɗaya. Kawai ba son ka zama mutumin kirki, sai ka yi ta maza ka daure ka cije. Mun gano? Ai sai suka ɗebi su gatari ne, su diga ne, mai dagi ya ɗauko, mai fatanya ya ɗauko, su madingiri, su takobi, su addina. Aka kwaso makaman yaƙi, aka yi daji masallacin Jureju. Jureju, Jureju, Jureju. Shi Jureju kwana sallah yake yi. Mun gano wannan da kyau? Ba ruwan shi da shashanci. Aka yi kiran duniyan nan, Jureju na can yana ganawa da Allah.
Ce bai da kunya nan uwar shi ta zo ta kira ma ki ansa mata. Da suka fara saran masallaci. Da ya ga za a zubo shi ƙasa, sai ya leƙo ya ce, kai jama'a, mai ke faruwa? Suka ce sakko. Yana sakkowa suka baje masallacin, aka shaƙo shi sai gidan sarki. Aka zo aka dungurar da shi a gaban fada. A daidai lokacin hakkaro ta yi faɗa. Aka zo da jariri ɗanye shataf, aka ce waye mata cikin ne? Ce ta za a tambaya. Ba kunya ba tsoron Allah, ta fimfiris ta shafa idan ta toka na 'yan duniya, ta ce kai ne. Ta ce ni kuma? Ta ce kai ne. Ai nan da nan kawai sai hada lissafin shi, sai ce a kira mahaifiyar shi. Tana zuwa ya ce to inna, kin ga addu'a da kuke mana, ga result. Ta ce ya Allah ka fitar da shi. Ka ji uwa ko? Ya kaɗanci addanta. Ba kursiyu, ba falaki, ba nasu, ba laƙada ja'aku, ba komi. Tana faɗi ya tabbata a kanka. Kai mara kunya za ka tsaya ta ce kai, ka ce ba zan ba. Ta aji ‘yan kuɗi ka wawo shi, kai wane ne aka sani. Duk ka gama iskancin sai Allah ya sa ka auro macen da kake bala'in su, duk abin da ka aje ta sace, kuma ka miƙe za ka buga ta ce da haƙi magana haske ka. Kana yi ƙura to shi ke. Cin da ka ƙi maganan uwarka, ai ka ji maganan wata shawara ki. Jaza'an wifaka. Kun fahimci wannan? Sai ya miƙe na fila raka'a biyu, ya ce a miƙo jaririn. Ana miƙa mai jariri sai tsakar jaririn ya mai cakulkula haka. Yana tsakurin sai ce ya babu Usman abuka. Kai jariri, waye ubanka? Sai ce ra'il ganam, makiyayin dabbobin nan. Ka ji waliyan Allah. Yanzu ni in ban so magana ba, kai ka isa ka sani magana. Amma shi jariri ya tsakara ya ce waye ubanka? Ya ce makiyayi. Yanzu Allah ya buɗe bakin shi jawabi. Mahallin shahid, in iska kullum so suke su zubar da mutuncin mutanen kirki. Yasa matan Annabi Nuhu da Annabi Lot suka haɗa kai da 'yan iska suna sauraron maganganunsu, suka manta da darajar da Allah maɗaukin sarki ya masu, suka ta cin zarafin annabawa. Kun gano wannan da kyau ko? To shine shi ma a zamanin Annabi, na yi muku wannan shimfiɗa ne don ku gane ba tun yau ake harin mutanen kirki da ɓatanci. An je yaƙi, a hanyar dawowa an yada zango, Aisha sai ta sauka a kan rumfar raƙuminta, ta tafi can nesa don ta biya buƙata na tsugunu. Ta je, kafin ta dawo Annabi ya ba da izini aka tada karauka aka yi gaba. Tana dawowa sai ta tadda ayarin yaƙi sun tafi. Yarinya ce. Har Annabi ya koma ga Allah, Aisha shekaranta 18. Mun fahimci wannan da kyau ku? Kun ga sanda wannan abin ya faru ta kai 18? Da kai ba. Kawai ta nemi ɗan waje kawai ta kwanta a waje. A ƙa'idan yaƙi, rundunan yaƙi idan ta wuce akwai wanda yake bin bayan runduna. Wannan ya da agogo, wannan ya yi da zobe, wannan ya yi da kuɗi, wancan ya yi da kaza, yana tsuntsuntowa. Hatta a sarautunmu na ƙasan Hausa, To me wannan aiki yana da sarauta, kun san sarautar shi? Wa ya sani? Wambai ko sarkin bai? Wambai ke wannan aikin? A kai dai ka je ka tambaye sarauta, kai kana talaka. Ya ce wambai, amma bai kama da sarkin bai ba. Oho, kuma dai wani da shi nan da hanyar mu guda. Ina fatan mun fahimci wannan. Ya zo daga nesa sai ya hango duhu mutum yana matsowa, yana matsowa. To dama ya san Aisha, yana ganin zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaujatu rasulullah. Ya ce wallahi istirja'in shi ya farkar da ita. Ta ce abin da kaɗai ta ga yayi shine durƙusar da raƙumin shi ta hau ya kama, ko magana bai ƙara mata ba. Munafukai da suka lura gari ya waye, Aisha ba ta cikin rumfar raƙuminta, sai suka yi maza suka yi gaba suka shiga cikin garin Madina, suka kai tsegumi, suka ce ai gayi nan zai shigo, ita kuma za ta zo daga baya, ai ta tsaya ne da farkanta sun yi lalata a baya. Annabi ya zo shiga gari ga an taru Yahudu da Nasara, salihai da fajirai, abin da ya ɗauka shine an zo tarban shi. Yana murna, su kuma shi tsegumi suka zo yi. Ya wuce cikin gari, can an jima sai ga su Aisha, aka ce ya tabbata, ya tabbata. Ta dawo ta ba annabi labarin abin da ya faru, shi sai daga baya ji. In ka yaka sun yi networking ɗin labarin ƙarya ko'ina a Madina. Shine wani daga cikin sahabbai mai suna Abu Musa, Abu Ayyub al-Ansari, ya shigo gida, sai matan ta ce, da gida ka ji labarin abin da aka ce Aisha ta yi? Sai ce, menene aka ce ta yi? Ta ce, kaji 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 kaji. Ya ce da ta, ke za ki iya wannan abu? Ta ce, Allah ya kiyaye. Sai ce, Aisha ba ta fi ki daraja ba, Aisha ba ta fi ki tsarki ba. Ya ce, ba ma zan sha ruwan ba, ya haura takalmin shi ko yi waje. Sai da Allah ya saukar da Alkur'ani ya yaba mashi akan wannan aikin da ya yi. Kai so kake duk labari a fara ji a bakinka, wani tsuriyan gari, duk abin da ake ciki kuke haƙo labarai, kai mainin ɗin labari kake yi. Annabi ya ce kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya isa mutum laifi ya zama duk abin da ya ji sai ya ƙaras. Kuna gani? Annabi ya kira mai masa aikin gida ya ce, me za ki ce game da Aisha? Ta ce, yarinya ne ƙarama, nan za mu shanye gari mu ce ki kula, tana can tana wasanta ma har kaji da awaki zo suna ci, kuma ita za a yi ma wannan zargin. Ta ce maganan banza ne wannan ai. Kirawa ne a kirawa ne, ta samu kyakkyawan shaida. Da a kira Sayyidina Ali, sai ce wani sa'u siwa haka siratu. Na ka taɓa ta lokaci ko a zuwa ta hayaniya kan wata mata ƙwaya ɗaya, auro ta ka sake ta kawai. Aisha sai ta shaƙi wannan magana. Ya za a ce a sake ta? Wannan kalma ya yi mata zafi sosai, sai daga baya suka shirya da Sayyidina Ali. Aisha abin da ke faruwa fa har aka dawo ba da sani. To akwai wani cousin nata sunan shi Mistah, da mahaifiyan Mistah Da Abubakar mahaifin Aisha uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ɗan mace ɗan namiji kenan ko? To a da ba a yin bayika a cikin gida, haka al'adar Larabawa take. Daji ake zuwa da daddare ana biyan buƙata. To sai ta zo a matsayinta na uwa ga Aisha, ta ce zo ki raka. Sun fita sun je sun dawo, akan hanya sai ta tuntuɓe, shiryayyen tuntuɓe. Ta tafi ta ga Aisha ta ɗan riƙe, ta ce subhanallah, ta ce Allah wadaran Mista. Aisha ta ce subhanallah, mutumin kirkin da ya halarci Badar kike cewa Allah wadaran shi? Ta ce ai shi ya yaɗa magana. Aisha ta ce wata magana? Sai uwan Mista ta ce mata kasafin da ake maki ya buga ni mana. Aisha ce wani kasafi kuma kenan? Ta ce kin ji, kin ji, kin ji. Tana cikin labarin Aisha ta yanke jiki ta faɗa ta suma. Ta farfado ta ga an kawo ta ɗaki ne kawai, kuma ta farfado da matsanancin zazzaɓi. Ta ce irin tausayi da tausasawan da annabi yake mata in ba ta da lafiya, ta ce duk ba ta gani ba. Kawai da safe ne zai zo ɗan banka da labule, ya ce ya jiki? Ta ce lafiya da mai da labule ta fi shi. Musulmi suka shiga tsaka mai wuya, su fito su ce ƙarya ne, a ce suna kare matan mai gidansu. Annabi ya ce ƙarya ne, a ce yana ba matan shi kariya. Abubakar ya ƙaryata, a ce yana kare shi ce. Aka shiga tsaka mai wuya wata ɗaya, Allah kuma ya ƙi wahayi gaba ɗaya. Annabi ya tara mutane a masallaci, ita sun yada ɓatanci akan matata, suka jona da wani mutumin kirki wanda mun san mutumin kirki ne, ba zai taɓa iya ha'inci, amma su da Allah. Aisha damuwa ya ishe ta, ta zo ta ce ya Rasulallah, ka ba ni dama in je gida in yi jinya a can. Zai ci ba matsala, ki je. Da wannan ne malamai suke cewa bai halatta mace ta yaji ba sai da izinin mijinta. In ta yaji ba izinin miji, duk tako ɗaya da zaman da ta yi a duk inda ta je, mala'ikun Allah ke tsine mata albarka. Yasa in za ki yaji sai ki je ki samu mijinki ki ce da Allah mai gida, raina ya ɓaci, ina son ka bani dama zan je gida in ɗan huta kwana 2, ina son in maka yaji. To in ta tafi, to Allah ba zai tsine mata ba, kuma za ka riga aika mata da kuɗin abinci da kuɗin buƙatu na rayuwa na yau da kullum, saboda dama da izinin ka ta je. Kuma za ku riƙa waya tana gaishe ka, kana binciken halin da suke ciki, har ma idan ka ji kana da buƙata za ka iya zuwa ka ɗauko ta sai ta koma. Sai ta samu lokacin da ke son ta gama yajin ta, to shi kenan sai ta dawo. To kun ji yaji irin na sunna, ya ku matan ahalus sunna. Ma kawai mai gida ya dawo ya zo kin ƙaƙaba wani irin shirgegen kwaɗo a ƙofar ɗaki wajen yaji. Wannan yaji ne irin na 'yan bida'a, 'yan son zuciya, ƙidahumai waɗanda ba su waye ba. Kina fita bai halatta ya aika miki da ko kwabo ba, bai halatta ya miki waya ba, sannan ko bai halatta ya kula da komai naki ba, so da ke 'yar tawaye ce, almajiran Ojuku. Kun fahimci wannan da kyau ku? Aisha ta je ta zauna a gida, mahaifiyanta da yake ƙwararriyar mace ce, mai fasaha, Ta ce, "Allah kwantar da hankalinki. Duk macen da Allah ya ma daraja irin naki tana zaman lafiya da mijinta cikin kishiyoyi, a tsakiyar mata dubunnai da suke sha'awan a aure su ko a aure wani nasu, Allah kaɗai ya san makircin da za a shirya da ɓata ki a ga an raba ku. Ba ki da wayo, ba ki da wayo. Kwantar da hankalinki." Ta nutsar da Aisha. Can da la'asar sai ga manzan Allah ya zo. Aka zauna, ga Abubakar, ga manzan Allah, ga Ummu Ruman uwar Aisha, ga Aisha. Annabi ya mata wa'azi, ya ce, "In kin san kin yi, ki faɗa, ya maki hukunci a duniya, magana ya wuce. Azaban Allah azaba ce wanda ba za ki iya ɗaukanta." Ta ɗaga kai ta kalli manzon Allah, ta kalli iyayenta, ta fashe da kuka. Ya ce, "Misali na da ku kamar misalin annabin Allah Yusuf da ‘yan uwan shi. In na ce muku ban yi ba, zuciyanku ta ji wani magana ta yadda, ba za ku gazgata ni, amma Allah ya san ban yi ba. Amma fasabarun jamilu, Allahu musta'anu ala ma tasifu." Na kai ƙara wajen Allah da jama'a fi ko tekun. Annabi yana zaune, Abubakar zaune, an yi cirko cirko. Kawai sai ga manzan Allah sun koyar da kai ya yi shiru. Can ya farka, kawai sai suka je yana karanta: "Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum," kaza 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 har zuwa ƙarshe. Yace, "Aisha, ki bishara, Allah ya saukar da aya ya wanke ki tatas." Yace, "Innal ladhina ja'u bil ifki," kaga waɗannan da suka zo da kiran ƙarya, usbatun minkum, wasu tawaga ne daga cikin da ɗan gari akan ci gari. La tahsabuhu sharran lakum, kar ku yi tsammanin kai annabi da mumine da iyalan Abubakar faruwan wannan abin ya zama sharri gare ku, bal huwa khairun lakum, alheri ne gare ku. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, duk wanda ya sa bakin shi cikin wannan kage, to a kamo shi a yi mai hukunci na ƙazafi, bulala 80. Amma wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya ƙage maganan tun daga farko, Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul, wannan abin shi da Allah, lahu azabun azim, wannan yana da azaba babba da Allah ya mai tanadi. Duk mutumin da Allah ya ambaci hukuncin da zai mai a Qur'ani ba zai taɓa tuba ba. Tun ran da Allah ya saukar da tabbat ya da abi lahabin wattab, ya musulunta. Abdullah dan Ubayyu da ya wannan ƙagen, lokacin da ya kwanta rashin lafiya, iyalan shi suka tabbatar da cewa alamun mutuwa sun gama tabbata a kan shi, ba tashi zai yi ba. Ɗan shi mutumin kirki ya zo ya samu annabi ya ce, "Ka yi addu'a a ruwa in ba mahaifina, ko zai samu sauƙin cutar da ke damun shi." Annabi ya addu'a, aka ba shi, aka ce je kai. Ya ce yana da roƙo na biyu. Annabi, kai man alƙawari za ka bar riganka in ya cika a sa mai ita a matsayin likkafani, mai yiwa in ya tashi da ita gaban Allah ya samu sauƙi, domin abin da ya sauka a kan shi ka sani. Nabi ci ba matsala. Ya ce roƙo na uku, ina buƙatar in yara suka zo kai mai sallah, ka sa shi a kabari, kai mai addu'a. Nabi ci duk wannan ba matsala. Yana kai mai addu'ar annabi a cikin ruwa har ya karɓa zai sha. Sai ce, "Wannan ko menene?" Sai ce, "A Addu'a ne na je annabi ya yi maka don ka sha ka samu sauƙi. Kawai sai watsa mashi ce ba gara ka kawo min fitsarin uwarka in sha ba. Kun ji ɗan mara mutunci ku? Ya mutu. Na bai cika alƙawari ya ba da a bayan shi, wacce take jikin shi da zufan jikin shi ya cire ya ba da ci a ja samu shi. Sannan annabi ya zo yi mai sallah. Sayyidina Umar ya zo ya tare, ya ce za ka yi mai sallah bayan yi kaza lokaci kaza, yi kaza lokaci kaza, yi kaza lokaci kaza, duk Allah ya saukar da aya a kan shi. Sai zaɓi aka bani, an ce in ne adadi mai yawa ƙila a gafarta mashi. Nabi ya addu'a ya tofe shi da yamun shi mai albarka da daraja, ya sa shi a kabari daɗe na addu'a. Yana cikin addu'an Allah ya saukar da aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Daga yau irin waɗannan 'yan tsageran, duk wanda ya mutu kan ƙara mai sallah. Wala taqum ala qabrihi, kakka ƙara tsayawa kana masa addu'a, domin innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Sun mutu suna tantiran in iska marasa mutunci. To Allah ya ce shi oga kwata-kwata wanda ya jagoranci ƙagen a bashi da shi za su haɗu. Ku gano wannan da kyau ku? Allah ya saukar da ayoyi guda 10 zuwa 15 ya wanke Aisha wanki na ƙarshe. Ya ce laula isa mi'tumuhu, dan me da kuka ji wannan magana, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Mu'minai ba su yi kan zaton alheri su ga za su iya wannan abu. Dama kai ɗan iska ne, dole kai zaton kowa ma ɗan iska ne. Amma mu'minai aka ce zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu haza ifkum mubin. Sai wannan ya ƙarya ne. Kun gano wannan da kyau ku? Allah ya hana ya yaba mu Abu Musa al-Ash'ari. To har yau munafukai da 'yan Shi'a da Yahudu da Nasara suna yawo da wannan ƙage akan Sayyida Aisha. Shi kanshi Mistah, Abubakar ya yi rantsuwa ya ce ba zai ƙara taimakon shi. Allah ya saukar da aya a cikin jeren giyan ayoyin, ya ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yi utu ulul qurba wa kaza kaza. Allah ya ce masu arzikin cikin ku su daina sauran rantsuwa cewa sun katse taimakon da suke ma 'yan uwa talakawa masu ƙaramin ƙarfi, fal ya'fu wal yasfahu, kawai da kai ku yafe kawai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba ku son ko Allah ya gafarta muku ne? Wallahu ghafurur rahim. Ibn Abbas ya ce ko ba alƙawarin gafara da aljanna ga Abubakar, wannan ayat ta tabbatar da Abubakar ɗan aljanna. Mun gano wannan da kyau ko? Haka Allah maɗaukin sarki ya bayyana duk wanda ya wannan rashin mutuncin jikin shi sai ya gaya mishi, ce alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibuna lit tayyibat wat tayyibatu lit tayyibina. Allah ya ce matan banza na mazajen banza ne, matan kirki na masu kirki ne. Allah ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, waɗannan su abin karewa ne daga duk zancen banza da ake faɗi. Yace wanda suke wannan ƙagen za a tsaye da su shaida gaban Allah ranar da hannayensu da ƙafafuwansu da bakinsu za su ba da shaidan rashin mutuncin da suke. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya wanke Aisha. To shine malam ya mana ishara a nan, ya ce al Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisul ifk. To daga cikin waɗanda aka kama da laifuffuka akwai Hamna, ‘yar uwa ce ta Zainabu ‘yar Jahashi, matan manzon Allah. Ita kuma abin da ya ja ta ta shiga cikin wannan saboda kishi ga ‘yar uwarta, ta yi ‘yar uwarta kishi. Yanzu ga matsala ya faru da kishiya, to bari a zo a yi taron dangi a taya ‘yar uwa kishi. Ta manta Ita kishiyan bata shiga ba, don ta san ƙarya ake wallahi. Aka kamo ta, aka yi mata bulala 80, sai ta tuba, sai Allah ya yafe mata. Akwai Hassan ibn Thabit, mawaƙin manzon Allah ne. Shi ma ya zauna a dandali ana hiran, bai ƙaryata ba. Shi ma aka kamo shi, aka yi mai bulala 80, ya tuba. Mun gano wannan? To muhallin shahid, shi Allah qabilut taubi ne, bai karɓan tuba ne. Yasa duk sanda aka zo ana cin mutuncin wani mai mutunci, kana zaune a wurin baka ƙaryata ba, zunuban ku ɗaya, zunubin ku ɗaya. Suna fara ka ce to dai ƙarya ne. Za su fara maka haina, ka ce uhu, na dai san ƙarya ne. Za su fara su ka ce uhu, ban dai yadda ba, wallahi za mu ji kaza kazan, ka ce oho dai, asirinku ya tonu. In sun wartake ka, sai ka tashi ka kuda, kar ka yadda kai fara da yan iska. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Duk abin da suka daga ce oho, ƙarya ne. Yasa annabi ya ce duk sanda aka zo cin mutunci mai mutunci, ka tsaye wajen kare mai mutuncin shi, to Allah zai nisanta fuskanka, ba ka ba shiga wuta. Ina fatan kun fahimci wannan. Shi kanshi annabi ba su bar shi ba. Kun san yana da bawa, sunan shi Zaid ɗan Harisa. Annabi mai aure, aka aura mai balarabiya, shi kuma bakin fata ne. Sai suka haifi Usama, shi kuma Usama bin Zaidin balarabe ne. Akwai mamaki idan kai baki sittik ka auri balarabiya, ɗan ya zama balarabe, waye biyu? Eh, washe biyu. Za muka ce in za ka yi aure ka duba yadda kake ɗin kamar tunku, in ɗan nan ya biyo ka akwai ne. To in aka yi mis fa, to amma mutane sun yi fahimtar mu. To ka je duk abin da za ka yi, ka yi sau da kai sakare ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau? Aka ce wai annabi ne ya riƙa zuwa yana uzbil, magana ta yi girma. To ana na ko wani mai ilimin kayafa, suke cewa ilimi ne wanda in ya kalli tafin hannunka, tafin hannun wani, bai fa taba ganin ku ba, zai faɗin nasaban ku da dangantakan ku, ko ya kalli tafin kafan ku kawai. Kuma ya shahara a jahiliya, an san shi a haka. Ƙage da ƙazafi ya yaɗa a Madina cewa ana zargin annabi game da Usama, irin yadda annabi yake matuƙan son su. Mutunci ne zai da yi ma annabi, annabi ya riƙe amana. Kun san hatta banni yayi, ya ce ɗan shi ne. Sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratul Ahzabi, Allah ya soke wannan. Kun gano wannan? Yana zuwa kawai zai wuce, sai ya tsaya ya kalli Zaidi da Usama suna kwance, sun lullaɓe fuskansu da bargo. Ga Yahudawa, ga Nasara, ga mushrikai, ga munafukai, ga muminai, ga manzan Allah ana zaune. Kawai yana zuwa ya tsaya, kowa ya san shi, an gaggaisa, sai ce wannan mai kafan mahaifin wannan ne, wannan ɗan wannan ne. Ka san ko mai sai da turare ya zo sai a ɗan ɗanɗana muku ko? Shi ma sana'an shi kenan wannan ilimin. In yi bayani sai a ce to bincika mana wannan DNA ɗinsu kenan na wancan lokacin. Ka san ana tantama game da matanka da ta haifa, sai a je asibiti a yi mai DNA, shine DNA ɗinsu. An fahimci wannan da kyau ko? Yana faɗin wannan sai mumini suka miƙe da shewa da murna cewa Allah maɗaukin sarki ya ƙura ƙaryen maƙaryata. Annabi ya zumbure shige cikin gida, ya ce Aisha zo, mata ku fito, yau fa Allah maɗaukin sarki ya fayyace gaskiya, wane ya zo ga abin da ya faɗa. Kaga annabin ma target ne, ba su bar shi ba sai suka ci zarafin shi. Duk wanda ya san ya yi ƙarya ko ya ha'inci ko ya wani laifi daga cikin hamshaƙan laifuka da Allah ke fushi da mai yin su, To ya marmaza ya tuba, domin Allah qabilut taubi, mai karɓan tuba ne. Malam zai kawo mana nassoshi da bayanai masu yawa da za su taimake ka kakka yanke tsammani daga rahamar Allah, ka kama tuba, ka tuba, za ka sha mamaki. Amma wannan sai in Allah madaukin sarki ya kai mu gobe. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.